Ta ci gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya taimake mu. Kafin mu fara, za mu gayyato ɗaya daga cikin malamanmu, a Sheikh Yunus Musa Almadaniyu, ciyaman ne na kwamitin tafsiri a Abuja da kewaye. So zai buɗe mana da addu'a, daga nan sai mu kira malami na farko, sai mu ci gaba insha Allah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kwamitin tafsiri, muna maka godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya karɓi wannan du'a'i. Ɗan uwa, gurguje malami na gaba da za mu kira Dr. Zakariya Ja'e daga jihar Nasarawa, wanda zai mana magana akan uslubu ta'arid. To ko menene uslubu ta'arid din? In malam ya zo shi sai mu ji, so sai mu saurara kuma a fito da kayan rubutu. Malam zai yi yan da ka'ik insha Allah ta'ala. Muna godiya, Allah ya ba da tawfiki ya doctor. Barakallahu fikum.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. اللهم ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا. اللهم لا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفضل بيدك. ‘Yan uwana masu daraja, wa'annan fuskoki masu haske, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina farin ciki ƙwarai in kasance ɗaya daga cikin 'yan uwa da za mu kalli fuskan juna mu yi muraja'a wa kawunan mu dangane da abubuwa da muka sani. So muna farin ciki ƙwarai da fatan Allah ya sanya mana ikhlasi a wannan tsayuwa. 'Yan uwa, kamar yadda Imam Dr. Ibrahim Kaduna ya yi bayanin topic inda za mu yi bayani shine uslubu ta'rid fi ta'bir al-Qur'ani, uslubu ta'rid fi ta'bir al-Qur'ani. Kowa ya san menene ta'ridi. Idza qila ta'rid lughatan huwa khilafu tasrih, ma'ana kai hannunka mai sanda, kaman usulubin da Qur'ani yayi na hannu mai sanda a cikin Alƙur'ani da kuma amfanin shi a matsayinka na da'i mai tafsiri a shekara idan Allah ya sa muna da numfashi. A 'yan uwa, idan muka kalli forms of tafsir da kuma asalib na ta, wannan yana daga cikin uslub na tafsiri wanda yana da matukan muhimmanci, musamman yanzu da kafafun watsa labarai na social media suka yi yawa. To idan kana sauraron wasu sai ka ji kunyan maganan da suke faɗa. To Ƙur'ani kuma sai ya zamanto shine ya yi guiding namu. Kafin nan mu je ko ina, zan tunatar da mu da wa'annan ayoyi. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani, yake cewa falyatu bi hadithin mithlihi, ku kari samun na in kanu sadiqin. Wannan kamar tahaddi ne Allah subhanahu wa ta'ala yayi, kamar yadda yayi tahaddi ma duniya inda yake cewa hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. To sai yasa Allah madaukakin sarki yake cewa a tahaddinsa na ƙarshe akan Alqur'ani, abun mamaki, qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'din zahira. To wannan i'jazi na Qur'ani kenan da Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana. Shi yasa ya faɗa still duk yanda zaka yi rubutu akan Qur'ani, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Ashe duk maganar da za a kwana ana magana akan Alqur'ani, za mu yi namu, kasa ta rufe mu, wasu kuma su ci gaba da yinta, ba za a ce yau an ga ƙarshen Alqur'ani ba. To da wannan sai zamanto Qur'ani, Allah madaukakin sarki ya karantar da mu wasu usulubi wanda ya kamata mu a matsayin mu na du'at masu tafsiri mu kiyaye. Domin Allah ya yi wata magana wanda wannan usulubi ne na ta'aridi mai kyau. Allah ya ce, ya bani adama qad anzalna alaikum libasan yuwari sau'atikum warisha. Amma sai ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Me ake nufi da libas anan? Ma'ana abin da zai rufe maka al'auranka ya suturta ka. Sai Allah ya amfani da wajen al'aura sai ce sau'a. Sau'a, ya subhanallah. Me ma'anar sau'a? Shine muni. To idan muka kalli masu du'at namu a yau, Allah a Ƙur'ani akwai wurare da yawa, kamar yadda za mu ba da misalai da yawa. Misalan mun yawanci zai tafi a cikin Ƙur'ani ne, lura da cewa mu ne masu yin tafsiri ma al'umma in kuma za ka ga wani yana yin tafsirin ma har ma mata. To amma za ka ga baya tsaftace maganansa da zai gaya musu. Ana amfani da ta'aridi ne idan ya zamanto magana mai girma. Larabawa suna amfani da ta'aridi da kuma kinaya idan abu ya zamanto yana da girma ko yana da munin ji, yana da munin aji a kunni, sai su yi amfani da ta'aridi ko kuma su yi amfani da kinaya. Ba sa magana na a bayyana haka. Misali ga ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa a wannan ayan yake cewa wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Me ma'anar mithaqan ghalidha? Menene wa afada wa qad afda ba'dukum ila ba'd? Allah bai iya yin bayani bane ko Allah ba zai iya fitar mana da me ma'anan ifda'i ba, sai yayi ya saka shi. To kenan kai ma a matsayinka na da'i mai tafsiri, dole irin wa'annan kalamai wanda suka zamanto sensitive abubuwa ne wanda jinsu yana sa mutum ya ji kunya, ko ka ji an faɗe su in kana tare da surakananka ko kana tare da 'yan uwanka matanka ko da wasunsu, sai ka ji kunya. To a matsayinka na da'i, irin wa'annan kalmomin sai ka rika musu amfani da hannunka mai sanda ko kana yin su a fakaice. Za mu kalli ayoyi da yawa, misali a kissan Annabi Yusuf. A matsayinka na da'i ana bukatan ka zamanto kayi siffantu da siffa na Annabi Yusuf. Menene ma'anar siffan Annabi Yusuf? Shine as-satr, rufe asiri ma wani wanda ya yi laifi, kar ka bayyana shi. Domin za ka ji wani mai wa'azin saboda an ɓata mishi rai ko yana grudges da wani, idan ya zo ya fara magana yana wa'azin sai ya kawo maganan wannan in, wanda shi wannan in da wanda ya san sun yi saɓani da shi in, sai su gane da wani ake yi. Wannan is too bad. Ya kamata ka zamanto ka koyi wannan usulubi na ta'aridi, wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala, 'yan uwa, dan Allah a rubuta kalman aje ayi bincike, za ga akwai hikimomin Allah da yawa. Wasu maganganun Allah baya magana sai dai mana hannunka mai sanda, sai ce inna ma yatadhakkaru ulul albab. Ulul albab nan a Malaysia suna yawan amfani da ita. Ulul albab, ulul albab ma'ana masu hankali, intellectuals su ne suke gane wa ma yatadhakkaru illa ulul albab. Ma'ana ta'aridin da Allah yake cewa ayoyinsa na Alkur'ani da tafsiransa da sauransu, iya masu hankali ne za su iya gane me ake nufi. Wanda su mahaukata ne, kaga sai Allah bai ce mahaukata ne ba za su gane ba, sai ce a'a, masu hankali. Kaga ita ma uslubi ne na ta'aridi, hannunka mai sanda. In kaga baka fahimta kenan kai me, amma kai waye faɗa? Qur'ani ya ce maka, amma waye faɗa? Ka fahimci magana, za ka fahimce ta a haka. Saboda haka idan muka kalli kisan Annabi Yusuf, falamma ja'ahu rasulu qala irji' ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim. Yayi amfani da ta'rid guda biyu a wannan wuri.
Shine lokacin da wannan mutumin yake cewa wa qala alladhi naja minhuma waddakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bi ta'wilihi fa arsilun. Da yazo sai ya ce Yusuf ayyuha siddiqu kaza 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 kaza. To Annabi Yusuf da aka mishi wannan magana sai yana so sai ya amfani da usulubi ta'rid, sai ya ce aje a tambaye shi, yake cewa farji ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qata'na aydihunna. Me Annabi Yusuf yake nufi anan? Shine aje a maimaita hukuncin da aka masa har ya zauna shekaru 7 a prison, abinda Annabi Yusuf yake nufi. Sai ya ce a'a, aje a tambayi mai sarauta yaya labarin wa'ancan matan, ma'ana a yi appealing, kaga ya yi amfani da usulubin ta'rid, a yi amfani da mene? A yi amfani da usulubin ta'rid. Fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna, yana appealing ne anan, amma sai bai ce ni hukuncin da aka yi bai min daɗi ba, a sai ce dai a sake verification. To verification ɗin kenan sai ya zama to shi sarkin sai ya fahimci magana Annabi Yusuf. Sai kuma Annabi Yusuf da ya faɗa mishi a je a yi bincike akan wancan magana, sai ya sake cewa inna rabbi bi kaidihinna alim. Kaga ya kamata ya ce ma balu khabaru, yaya labarin matan sarki da ta tuhume ni, kaga bai faɗi wannan ba, sai ya ce mata. Kaga ya rufa mata asiri a nan, bai bayyana cewa ita ce ta yi ba, sannan ko bai ba da ƙofa ma wannan da ya zo ya kira shi ɗan aikan sarkin ya ce mishi yaya ne ma al'amarin ya faru, sai ya ce inna rabbi bi kaidihinna alim. Kaga ya rufe mishi baki, bai sai sake cewa me zaka ce ba. To da ya tafi, sarkin yana jin wannan usulubin sai ya fahimci za a yi appeal ne, sai ya kira matan a sake sabon shari'a, sai ya ce ma khatubukunna idra wattunna Yusufa an nafsi. Sai suka ce me? Qulna hasha lillah hasha. Kaga yanzu an sake mai kenan, an yi appealing, yanzu masu ƙara sun confessing cewa su ne da me, amma Annabi Yusuf ya yi koke, ya yi ƙorafi, shi dai ya tambaya ne, usulubi ne na ta'aridi, tambaya kawai ya yi ɗan mika muku, sai su kuma suka fahimci magana. Kenan a matsayinka na da'i, wata rana wani abun zai iya faruwa da kai, kai ne aka zalunce ka kuma kai ne mai gaskiya, to ba sai ka gaya wa mutane ni ne da gaskiya ba, a'a, kawai ka musu hannunka mai sanda, ka yi su a fakaice, watakila innama ya tadhakkaru ulul albab. Sannan ya uwa masu daraja, idan muka kalli Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da abin da ya faru, Allah yake cewa ya umarci Annabi Nuhu wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. To har ƙarshe dai Allah ya ce ya saukar da wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibali wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Ba shine mahallin sha'ani ba, duk ina kawo wannan sardin magana ne, ina so mu je wurin. Sai yake cewa fanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli. Me Annabi Nuhu yake nufi anan? Istiradi ne, ta'ridi ne anan, yake ce ma Allah daga cikin wanda suka halaka ɗana, kamar yana so ya ce ma Allah kamar bai gane hikiman da Allah ya ce wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man amana, ba wai bai yadda bane, amma sai ya istiradi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah madaukakin sarki ya gano ya ce mishi to ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghairu salih. Allahu akbar. To kai ma a matsayinka na da'i Allah zai iya jarabtanka, ɗanka amma bai yi halinka ba, to yaya za ka yi?
Sai ka riƙa condemning ɗin yaran mutane kai ma saboda ɗanka ya condemning, ko kuma ka zamanto kana bakin ɗin laifuffuka da ɗan tunda da ɗanka na cikin su. Misali shaye-shaye ke yi, in ka zo wurin maganar shaye-shaye sai ka ɗan yi rawun kar a ce yaran malam ma. An gane maganar? To a matsayinka na da'i mai tafsiri dole ka zamanto ka kalli wannan isti'radi. Annabi Nuhu kamar yana kokensa ne ma Allah, amma bai fito profile pre yake ce ya Allah yaro na ya kai kaza, a'a, sai ya ce yaro na da yana daga cikin ɗanin iyali na ne shi. So isti'radi mana ta'ridi wani lokaci da ka yi dan magana ne a fakaice, amma mai hankali yana fahimta. To a wannan lokaci muna buƙatar wannan usulubi da yawa a wurin du'at namu, musamman masu tafsiri. Abu na gaba, mu kalli ayan nan da Allah yake magana, yake cewa wala junaha alaikum fima arradtum bihi. Ai kalmar ta'rid in ya zo a wannan wurin ne, fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. To ana akwai hukunci uku da Allah ya raba na category mutane. Wannan Allah yana magana ne akan matan da mijinsu ya rasu suna iddan takaba kenan ko? To a nan sai Allah ya raba hukunci gida uku. Akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka musu magana haramun ne, ka bayyana mata, ka yi tasrihi, a nan haramun ne. Shi sa Allah ya ce ya Allahu, to bari yi sauri al'ayya, subhanallah. An gane, ka bayyana wa matan da kake so tana alhali tana ta kaba ragban ka, yin hakan haramun ne. Ina Allah madaukakin sarki yake cewa kar ku yi hakan, wala junaha alaikum fima aradtum min khitbatin aw akanantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran. Wannan haramun ne yin hakan. To sai yake cewa walakin la tuwa'iduhunna sirran illa an taqulu, me ma'anar kaulan ma'rufa? Shi ma menene? Taridi. To kaga wannan musulunci ya halatta, sai ka mata hannunka mai sanda, sai ka ce wallahi ina son yin aure, ina son aure. Da ta fahimci ita za ta gane me tunda da kana magana, amma baka ce da ka aure ta ba, kuma ka ce kana son kai aure. Kaga mu yi amfani da wannan usulubi na isti'radi. Sannan Allah madaukakin sarki sai ya shiru akan ɗayan wanda ya ga mace tana ta kaba, ya ji yana son ta, amma sai ya shiru bai amsa, bai nuna ba. To wannan ba shi da lafiya shari'a ko yana da shi? Saboda haka ƴan uwa masu daraja, mu lura akwai ayoyi da Allah madaukakin sarki ya magana. Annabi Zakariya qala rabbi inni wahna al'azmu minni washta'ala ar-ra's shayba. Wata rana koken mu, wata rana kila kana matsayinka na da'i baka da gidan kanka, yana faruwa ko baya faruwa? Sai ka ga yana faruwa, sai ka ga wani ga wani babba, kana cikin tafsiri sai ga wani ya zo mai dan maiko maiko. To karkace za ka yi tasirihi. In ka yi tasirihi a lokacin ka zamanto ka yi mai kwaram ko ka yi cofa, ko mu muke cewa ta Hausa mu na Nasarawa, mana ka yi kwaɗayi. Sai dai babu laifi ka ɗan yi mai ta'aridi, an gane ko? To ayi ƙoƙari a kiyaye wannan in. So kaga shi Annabi Zakariya yake cewa inni wahna al'azmu minni, yana addu'a ne ma Allah akan Allah ya bashi da wanda zai gaje shi, sai amma sai siffanta wasu siffofi wanda Allah ya sani, amma shi da Annabi Zakariya cikin kunya, an gane ko? So mu gane irin wannan abubuwan yana da kyau. Haka nan Annabi Shu'aibu yarsa da ta ga Annabi Musa, faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya. Ya kamata kai mai da'i a matsayin zama a same ka da kunya, ba komai sa ka riƙa faɗa ba. Wasu maganganu yanzu akwai wani wanda misali za ku gan shi a social media, ya tashi yana magana duk budurwa na mace in ta yi kaza, ya je yana bayanin irin wannan issue in. Dan Allah in kana saurara ya kake ji? Tsakani da Allah ku ne du'a in ku ne kuduwa, kowanku a nan fila ne a al'umman shi, kowanmu a nan fila ne a musulunci. Rasa ɗaya daga cikin mun nan asara ne wa musulunci. Don Allah idan ka ji wai mutum yana faɗan wannan budurwa in ta rasa kaza kaza ko duk, dan Allah ya kake ji? Ina ta'aridin da Allah ya karantar da mu a Qur'ani da ta zo ja'at ta tamshi ala istihya'in qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra. Da ta zo ta ga Annabi Musa siffan shi ya mata a kunyan ya mace, da suka zo gida sai ta kasa danna zuciyarta, sai ta ce ya abati istajir. Me ma'anar wannan? Inna khayra wa barakallahu fika, inna khayra man ista'jartal. Sai ta faɗi wasu siffofi guda biyu. In kai ne mahaifin, me ka gane da ita? Ta faɗa ko bata faɗa ba? Amma kunyan na mace ba sai kai ta faɗa wannan ba, an gane ko?
To wannan Qur'ani yana karantar da mu irin ɓoye wa'annan lafuza in a matsayinka na da'i, don girman Allah mu kiyaye shi. Sai baban ya fahimta, sai ya ce qala inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Kun fahimci magana? Sai ya aura mishin, amma baban ya gane uslubin yarinyar ta hanyar me? Tarihi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Haka nan zamu ji Allah yana magana akan maganan fahisha. Duk lokacin da ya zo magana alfahisha, zaka ga Allah madaukakin sarki baya bayani in details akan ta. Domin yanzu wanda za ga misali, gaskiya tsakani da Allah mu gyara wannan, wani ne ya zo baka labarin abin da mummunan labari ne, a matsayin ka na da'i kar ka zo ka ce zaka faɗa a media. Saboda yin wannan in kar ka zama daga cikin innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu. Domin wallahi idan ka faɗi wani magana in wani kwata-kwata tunanin abun bai taɓa kawo mishi ba. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilat, yanzu akwai matan wanda dai a ghafilat ba san ma irin wannan abun ba. Tana jin malami ya ba da labarin a cikin wa'azinsa, to ita ma ta ɗauka kenan. To ina maganan, ina maka koyi irin wannan abubuwan? Saboda haka ya koyi uwa masu daraja, malam ya bani minti 10 ne kuma na ga lokacin yayi. Ya Allah. So ala ayi hal, sannan kuma koyaushe qul la tusaluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'malun. A koyaushe kar ka riƙa ɗaukan cewa kai ne kai kadai akan gaskiya. Ka riƙa ba da dan gab waɗanda kake wa'azi musu su riƙa dan jin cewa eh malam fa an gane aiko. Kar ka riƙa ganin kai ne dan aljanna kadai. Sannan ya Allah, na dan rubuta da yawa amma ba laifi, zan dakata nan saboda lokaci. Sannan na jan hankalin abu mai muhimmanci da yawancin du'a namu ba su kula da shi, musamman masu tafsiri. Ba daɗi ba ne kana tafsiri wa mata da safe ka ce ka fara tun ƙarfe 9:30 har 12:30 ko ƙarfe 1. Abadan abadan, ka gajarta time in gajartan time maximum, ka musu awa 1, awa 1:30 ka tashi. Domin wasu za su riƙa cewa a malam yana jin daɗin ganin fuskansu ne da sauransu, wanda kuma me za ka gaya musu a cikin wannan abun? Tsakani da Allah mu gajarta. Ko huɗu ba ne zaka ga kullum muna cewa a riƙa gajartawa, saboda Annabi Muhammad shi ne yafi kowa vocality, amma zaka samu yana wa'azin shi dan daidai. Ya fi khairul kalami ma menene? Ma qalla wa dalla. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanb. Ya rabbana, اللهم إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا. اللهم لا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفضل بيدك. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam.